Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 20. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau ya kasance ranar Asabar ne, Junaid na zaune tare da Al'amin. Sai Jasmine da ake makaran gyaran gashi cikin hotel room ɗin. Nurse ɗin da take kula da ita ma tana zaune a ɗakin. Al'amin ya kafe ta da ido yana kallon yadda ƙwararriyar mai gyaran gashin take mata gyaran dogon gashinta. Da ta yi motsi sai ya zare mata ido, hakan ya sa ta natsu sosai. Duk da ta ƙi sai da kan waje ɗaya sai bin matar take. Da ganin ta kasan ba ta so, tsoron Al'amin da ke gabanta ya sa ba ta nuna hakan ba. Shi kam Junaid wayarsa kawai yake dannawa har bayan kusan minti 30 matar ta gama yi mata gyaran gashin. Nurse ɗin sai murmushi take tana kallon yadda gashin ke sheƙi ga tsayi. Ita kanta mai gyaran gashin dai sai kallon Jasmine take da sha'awa. Bata taɓa kawowa mahaukaciya ba ce, an dai ce mata ba ta da lafiya. Alamin ya wuce wayar hannun Junaid ganin bai ma san an gama ba. Junaid ya kalle shi da sauri ya ce, "Menene?" Alamin ya ce, "Yi wannan ɗabi'ar taka ta ko in kula za ta kai ka ga halaka fa." Junaid ya dera ya ce, "Shi gyaran gashin zan tsaya kallo kamar yadda kake kallo ko me?" Tsaki ya miƙe yana kallon mai gyaran gashin, ya fito da 5,000 a aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Mun gode, madam." Ta karɓa da hannu biyu tana murmushi ta ce, "Ba za a mata ƙunshi ba?" Ya juya ya kalli Al'amin, Al'amin ya kau da kanshi. Daga kafaɗa ya ce, "Ano ba buƙatar." Matar ta yi musu sallama ta fita daga ɗakin da jakar kayan aikinta. Sai a sannan Junaid ya kalli kan Jasmine da ke zaune har lokacin bata tashi ba saboda Al'amin. Kau da kai ya koma ya zauna yana kallon Al'amin ya ce, "Kaga abokina, ni ban san da wacce zan haɗa ta mu tafi ba gobe. Gaba ɗaya kaina ya ɗaure." Alamin ya ce, "Kai baka san da wacce za ka haɗa ta ba sai ni ko?" Tsaki Junaid ya ce, "Ni matsala ta da kai kenan. Cikin nurses ɗin clinic ɗin ko babu sa'ar ta?" Alamin ya ce, "Babu." Kallonsa kawai Junaid yake, Alamin ya ce, "Ba na ga kwanaki ka tsaya kula wata yarinya a mall ba, har da karɓar lambar ta, kawai ka kira ta ka nemi taimakonta. Na ga wayayyiya ce." Junaid ya shiru yana kallon sa, lokaci ɗaya yana son tuno sunanta. Ya ce, "Ko?" Alamin ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Amma ni ban taɓa kiranta ba, sai in ce mata me?" Alamin ya ce, "Ka fi ni sanin me za ka ce." Junaid ya ɗau wayarsa yana son tuna sunan da ya sa mata, can sunan ya faɗo masa. Hafsat ya rubuta lambar ta, ya duba ya dialing. Bugu uku ta ɗaga, ya kalli Al'amin sannan ya mata sallama. Amsa ta daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Hafsat?" Ta ce, "Eh." Ya ɗan shafa kansa ya ce, "Ahmad Junaid, wanda kika ara motar ki kwanaki." Ta ce, "Oh, kwana biyu." Ya ce, "Alhamdulillah, kina gida ne?" Ta ce, "No, ina school." Ya ce, "Wace school?" Ta ce, "Alƙalam." Ya ce, "To shi kenan, zan zo in same ki. Zan kira ki idan na zo." Ta ce, "Okay." Sallama ya yi mata ya katse wayar. Al'amin ya taɓa baki ya miƙe ya ƙarasa kusa da Jasmine. Ya ɗago ta sanin saboda shi ne ta ƙi tashi. Ai da sauri ta miƙe ya dawo da ita kusa da su. Ya ɗauki ragowar dankalin nata. Ya ajiye mata a gabanta. Da yamma Alamin na ofis, Junaid ya zo ya same shi ya ja kujera ya ce, "Na je na same ta na mata bayanin komai, ta ce babu damuwa. Gobe wajen ƙarfe 11 za mu tafi saboda Sai ta fara zuwa makaranta. Alamin ya taɓa baki ya ce okay. Junaid ya ce na shirya, za ta sa hijabi. Hijabi za ta sa ko kuma mayafi? Alamin ya ce sai ka je kasuwa ka siyo mata saboda kar ka sa milk colour tunda kalar gold ne kayan. Junaid ya ce ka raka ni mana. Alamin ya ce kaga dai ina busy. Idan tsoron mutanen kasuwar kake, sai ka ba nurse ɗin da ke wajen ta kuɗi ta je ta siyo. Kai sai ka tsaya da ita kafin nurse ɗin ta dawo. Junaid ya miƙe ya ce okay, sannan ya juya ya fita. Binsa da kallo Al'amin ya yi yana girgiza kai. Can ya murmushi ya ci gaba da abin da yake yi. Washe gari ya kama ranar Lahadi, Junaid ya rasa mai ke masa daɗi. Bai san yadda Momi za ta ɗauki Jasmine a matsayin wacce yake shirin aure ba idan aka gano ba ta da hankali. Ƙarfe 8 da wani abu ya shigo falon Momi, Humaina ce yake ta goge-goge a falon. Tana ganin sa ta hanyar ɗaki ya bi ta da kallo. Tun wannan abin da ya faru take guje masa. Ɗakin Momi ya tafi ya same ta tana gyaran ɗaki. Ya gaida ta, ta amsa tare da cewa jiya ƙarfe nawa ka dawo gidan nan? Ya shafa kansa ya ce 9 saura. Na ga kamar kin yi bacci shine yasa ban shigo ba. Bata ce komai ba, ya juya kamar munafiki ya fita a tsaitsaye ya breakfast ya fita zuwa gaida abban shi. Hajiya ce falon tana haɗa masa breakfast. Ya zauna kasa ya gaida abbansa sannan ya gaishe ta, ta murmushi ta ce lafiya lau Ahmad. Ya kusa minti 5 zaune a falon, jin Abba bai ce masa komai bai miƙe masa sallama ya fita. Ƙarfe 10 saura Junaid ya shirya ya yi ma Momi sallama ya fita. Momi dai jinsa kawai take da ya ce ranar zai kawo mata surukarta, yana fita gidan Hajjo ta duro da 'yar jakarta. Babu notice. Junaid na isa hotel ɗin ya tarar wacce ya haya don gyara Jasmine har ta zo. Alamin ya tsaki ganinsa ya ce sai yanzu ka ga damar zuwa? Junaid ya ce eh, simple makeup aka yi ma Jasmine da ƙyar don har cizon mai makeup ɗin sai da ta yi. Wajen sa mata kaya ma ba a yi ba sai da suka yi ƙaramin yaƙi. Don sai da Al'amin ya mata jan ido ta tsaya. Shi dai Junaid wayarsa kawai yake dannawa. Sai da aka ɗau kusan awa 1 wajen shirya ta, ta yi wani sanyayyen kyau. Sai dai da ganin ta kasan a takura take cikin kayan. Da ta sa hannu za ta cizge, Alamin zai mata wani kallo. Lokaci-lokaci Junaid kan sa ta kallonta. Har matar ta gama ta sa mata hijab. Sai wani ƙara za ta fusge, Al'amin ya mata tsawa. Sakin hijab ɗin ta yi tana kallon sa ya saka mata wani lallausan murmushi. Can Junaid ya miƙe ya fita daga ɗakin. Waya Alamin ya ɗauka ya dawo kusa da ita ya shiga ɗaukanta a hoto. Sai kallon yadda wayar ke haske take kamar idonta zai fito. Wanda hakan ya ƙara mata kyau ba kaɗan ba, ya ɗauke ta ya kusa hotuna 10. Can ya dawo kusa da ita ya zauna ya matso da ita a hankali. Sannan ya yi musu selfie. Mai makeup da sai kallon su take da sha'awa don sun yi mata kyau sosai. Buɗe ƙofa Junaid ya yi, Alamin ya miƙe ya koma inda yake. Junaid ya ciro kuɗi ya miƙa wa matar ta masa godiya ta fita. Junaid ya kalli Alamin ya ce Hafsat na jiran mu. Alamin ya ce okay, Allah ya kiyaye hanya. Kai dai ka yarda ka bar kusa da ita. Junaid ya ce okay. Ɗago Alamin ya kama hannunta, kin tafiya ta yi tana kallon flat shoe ɗin ƙafarta. Alamin ya jawo ta ta fasa ihu tana son cire takalmin. Junaid dai sai kallon ikon Allah yake. Alamin ya ce ba za ta iya tafiya da takalmi ba kenan. Dukawa ya cire mata takalma, aiko sai gashi ta fara tafiya. Junaid ya zaro ido ya ce haka za mu je ba takalmi? Alamin ya ce ai hijab ɗin ya kai ƙasa sosai. Babu komai, kawai ka ba Hafsat ɗin ta riƙe mata. Hope ka dai gaya mata tana da matsalar ƙwaƙwalwa ko? Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya ce tab ɗin. Daga haka ya juya ya fita, Alamin ya yi murmushi ya bi bayansa yana riƙe da hannunta. Kallon su kawai ake tun daga cikin hotel ɗin har suka fita harabar hotel ɗin. Junaid na isa gun motarsa ya juya yana kallon su.
Wani mugun faɗuwa gabansa ya yi suna haɗa ido da ita, ya tsira musu ido su biyun. Hankali take tahowa kamar mai tausayin ƙasa. Alamin na riƙe da ita har suka iso gun mota. Ya buɗe front seat ya shiga da ita, Junaid ya limshe ido. Ya buɗe a hankali ya ce, "Jikina na bani ba za mu yi nasara ba." Alamin ya girgiza kai ya ce, "No, Allah zai ɗaura ka a kansu. Ka ci gaba da addu'a kafin ka tafi. Ka nuna musu ba ta da lafiya ka taho da ita. Kaga hakan ba zai sa a takura ta ta yi magana ba. Kuma duk me aka ajiye mata kai saurin ɗauka ka buɗe ka bata. Idan ba haka ba sako a ƙasa za ta yi ta zauna ta jawo gabanta. In TV a kunne yake ma ba lallai ta lura da komai na falon ba, attention ɗinta gaba ɗaya za ta ba TV. Idan ka ga kallon zai yi yawa ka kashe TV ma, kar ka takura ta ta yi komai don idan ta maka ihu ka san sauran." Hankali Junaid ya ce, "Okay." Alamin ya yi murmushi ya gyaɗa masa kai. Juyawa Junaid ya buɗe mota ya shiga ya tada suka bar harabar hotel ɗin. A hanya ya ɗau Hafsat kamar yadda suka shirya, sai kallon ta Hafsat take gaban mota. Dan ita ba ta ga alamar hauka tare da ita ba. Junaid na kallon ta ta madubi ya ce, "Ba ta yi kama da mahaukaciya ba ko?" Murmushi kawai ta yi ba ta ce komai ba har suka iso gida. A parking lot ya ajiye motar, sai a sannan ya ji gabansa na faɗuwa. Ya juya yana kallon Hafsat ya ce, "Please kama hannunta." Ta shiru sai kuma ta ce, "Ba za ta mun komai ba?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, ba za ta yi miki komai ba." Buɗe motar ya fito, ita ma ta fito, ya zaga zuwa ɗaya side ɗin. Ya buɗe ya fito da ita. Kalle-kalle kawai take idan nan masha Allah. Hafsat ta ƙarasa ƙarasowa duk tsoro ya cika ta. Junaid ya ce, "Please kar ki sa a zargi abu. Wallahi ba za ta yi miki komai ba, zo ki riƙe ta please." Da kyar ta ƙaraso tana kallon Jasmine, yana ɗaga kai ya ga Umma da Hajiya zaune a balcony. Wani mugun bugu zuciyarsa ya ɗauke kai da sauri yana kiran Allah a zuciyar shi. Hafsat na miƙa hannu za ta riƙe ta sai bayan Junaid da sauri ƙiris ya rage zuciyarsa ya shige cikinsa. Dan ya yi zaton ihun nan nata za ta yi, ganin yadda su Umma ke leƙo su. Ya sa kawai ya kama hannunta ya nufi part ɗin Mommy. Hafsat ta bi bayansa da sauri. Miƙewa Hajiya ta yi da sauri tana kallon ƙafar Jasmine ta ce, "Balki, tashi ki ga ikon Allah." Da sauri Umma ma ta tashi ta buɗe baki tana kallon ƙafar ta. Hankali Junaid ya tura ƙofar falon. Ya shiga gabansa na faɗuwa. Babu kowa falon, ya ƙarasa ciki yana riƙe da hannunta a lokacin. Ya isa three-seater ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Ya kalli Hafsat ya nuna mata gefen Jasmine. Ta ƙaraso ta zauna kusa suka sata tsakiya. Kalle-kallen falon kawai Jasmine ke yi, yana son zuwa ya sanar ma Momi zuwansu, amma yana tsoron kar ta biyo shi. Haka suka ta zama a falon, Hafsat dai sai kallonsa take. Ganin bai da niyyar tashi ya sanar da mutan gidan zuwansu. Fatima ce ta fito falon ta ɗan zaro ido ganinsa ta ce, "La ya Ahmad." Ya ce, "Kira Momi." Kallon Hafsat ta yi ta gaida ta, Hafsat ta amsa da murmushi ta juya tana kallon Jasmine. Ita ma ta gaida ta. Kallonta kawai Jasmine ke yi kamar idonta za su yi magana. Junaid ya ce, "Ki je ki yi abin da na sa ki." Juyawa ta yi ta bar falon tana mamakin abin da ya sa ta ki amsa gaisuwarta. Junaid ya kalli Hafsat da sauri ya ce, "Tana fitowa sai ki gaishe ta. Duk me za ta ce ki yi ta ba ta amsa kawai." Hafsat ta gyaɗa kai ta gyaɗa masa kai. Ba a ɗau lokaci ba Momi ta fito falon. Kwata-kwata ba ta ɗauka da gaske Junaid yake ba. Murmushi ɗauke a fuskar ta ta ƙaraso tana kallon su ta zauna ta ce, "Sanin ku da zuwa." Hafsat ta ce, "Yauwa mama, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau, ya hanya?" Hafsat ta yi ƙasa da kai ta ce, "Alhamdulillah." Ganin hankalin Momi na kan Hafsat, Junaid ya saurin cewa, "Tana gaishe ki Momi." Ya faɗa hakan yana nuna Jasmine. Momi ta kalli Jasmine don ita dai bata ji ta ce komai ba. Ta dai yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, sannan ku da zuwa." Hafsat ta yi saurin cewa, "Yawwa." Momi ta kira Fatima ta fito ta ce, "Ɗauko musu ruwa Fatima."
Kicin ta shigo ta fito da tire ta nufi firij ta buɗe ta fito da ruwa da drink. Ta dawo falon. Kusa da Jasmine ta ajiye tire ɗin saboda ita ce a tsakiya, ta kuma komawa kicin ta dawo da snacks. Jasmine ta kalli Junaid da gabansa ke ta faɗuwa, ta fara ƙoƙarin sauka ƙasa. Ai da sauri ya riƙe ta yanda babu wanda zai lura. Ya jawo remote ya kunna TV, TVn na kawowa ta koma ta zauna tana kallo. Sallama su Umma da Hajiya ya sa zuciyarsa kusan shigewa cikinsa. Suna ƙaraso falon su sai mana biye da su a baya, kowacce da murmushinta a fuska. Hajiya ta ce, "Ashe baƙuwar har ta iso ba a sanar da mu ba. Sannan ko da zuwa." Momi ce ta ce, "Ai kuwa. Dawai idan sun tashi tafiya za su shiga su gaida ko." Umma ta ce, "Allah sarki." Hafsa ta ce, "Na yinin ko?" Suka amsa mata a tare. Momi dai sai kallon mamaki take ma Jasmine da ke ta kallo kamar rayuwarta gaba ɗaya ta ta'allaka ne akan kallon. Ganin bata gaida su ba, Junaid ya lura da hakan, hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba. Su kansu Umma kallonta suke. Hajiya ta ce, "To yawa ce ce surukar tama a ciki?" Junaid na shirin cewa Hafsat ce, Hafsat ta riga shi ta hanyar nuna musu Jasmine. Ya zaro ido don shi kenan tasa ta same shi. Umma ta ce, "Ikon Allah, sannan amaryanmu." Nan ma dai ko ɗagowa Jasmine ba ta yi ba, idanta a kan TV. Hajiya ta ce, "To fa, anya amaryar nan tamu tana jin mu kuwa?" Hafsat ta yi saurin cewa, "Ba ma ta jin daɗi ne muka fito." Umma ta ce, "Ikon Allah, ana burin auren lafiyayya, shi kuma ra'ayinsa kenan bawan Allah. Allah sarki, na gama kamar ciwo gare ta a ƙafa. Dan babu takalma kuka shigo." Limshe ido Junaid ya yi a hankali ya buɗe, shi kam ya shiga uku da matan uban shi. Momi dai bata tanka su ba, ta kalli Fatima ta ce, "Zubo musu abinci, Fatima." Wuri Hajiya ta nema ta zauna tana cewa, "Tunda baki gare mu mu bari mu zo mu zauna." Junaid ya watsa mata wani kallo ta gefen ido. Umma ma ta zauna tana cewa, "To ba za a kai ta gun Hajiya ba tunda tana nan?" Gaban Junaid ya mugun faɗuwa jin sunan wacce ta kira. Mami ta ce za su je. Hajiya ta ce, "Ya kamata kam ai da mun san da zuwansu. Da ko 'yar girki ne mun yi ko?" Kallon su kawai Hafsat take, ko ba a gaya mata ba ta san matan uban shi ne. Fatima ta fito daga kicin riƙe da woma ɗin abinci da plate da spoon. Junaid ya kalli Momi a hankali ya ce, "Ba za su ci ba, Momi." Hajiya ta ce, "Suka gaya maka? Ke zo ki ajiye musu." Ko kallon ta bai yi ba. Fatima dai ta dire abincin gabansu a hankali. Momi ta ce, "Zuba mana." Buɗe ƙofa aka yi, Humaina da Khadija suka shigo, Hajje na biye da su. Tana cewa, "Ɗan jaraba, mutum ya kwaso uban tafiya a rasa abin da za a haɗa shi da shi sai wata tsinanniyar taliya. Tsiya dai a gidan Muhammadu ta ƙare." Khadija na ganin Jasmine ta yi still a bakin ƙofa da mamaki. Humaina kan kallo ɗaya ta yi musu ta nufi ɗaki. Hajja ta ƙarasa shigowa falon tana bin kowa da kallo ta ce, "Zama me ake ni haka, mai ya faru?" Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Kishiyarki Ahmad ya kawo mana mu gaisa." Hajiya ta washe haƙora ta ce, "Ikon Allah, tana ina?" Lumshe ido Junaid ya jinginar da kanshi jikin kujera dan ya san tasa ta ƙare kawai. Umma ta yi murmushi ta nuna mata Jasmine ta ce, "Ga ta can kamar bebiya ba mm ba mm." Hajja ta karaso baki har kunne ta ce, "Ke dan baki da kunya har gida za ki zo ƙwace kwacen miji? To a hirɗinki ni da Amadi mutuka raba." Sai dai Junaid a lokacin ya ƙi ya buɗe ido. Ji yake kamar ya yi tsuntsu ya bar musu falon ma su ƙara ci abin da za su ƙarata. Fatima ta buɗe kula mai ɗauke da haɗaɗɗen spaghetti ta shiga zubawa. Hajja ta dunguri Jasmine ta ce, "Ya hure miki kunne, kar ki gaishe ni kenan ko? To ba ƙaramin aiki na ba ne in kora ku ke da shi yanzun nan." Jiwa Jasmine ta yi da sauri tana kallon ta, wani ƙara da ya tsorata duk na cikin falon ta saki da ƙarfi. Hajja na tuntuɓe ta yi ƙofa da gudu tana salati a tsorace.
Fatima ma da ke gabanta tuni ta rufa ma ja baya da gudu. Hajiya da Umma da su ma duk aka miƙe a tsorace. Momi ma ta miƙe tana kallon Junaid. Jiyowa Jasmine ta yi ganin ta kora ja idan ta ya sauka kan sufagetin da Fatima ta fara zubawa a plate. Wani ƙara ta kuma saki a rikice ta ɗaga kafarta tana matsawa kusa da Junaid. Kamar za ta shige jikinsa tana kallon taliyar. Ai sai ga Umma da Hajiya ma a bakin ƙofa da gudu. ‘Ya'yansu na biye da su a baya. Momi ita kanta barin wajen ta yi. Khadija ta ƙaraso da sauri ta ɗauke taliyar tunawa da ta yi. Haka ma ta yi mata indomi ranar nan. Ta ƙi ci ta fara yi musu ihu tana musu ihun hauka. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.